Bismillahir Rahmanir Rahim. Ci gaban karatun littafin mai suna Furen Juji. Bari kuma mu koma ɗan baya kaɗan domin tunatar da mai sauraro inda muka tsaya a wancan lokacin. Da sallama ta shiga ofis ɗin cikin shigar atamfa da ɗan hijab ɗinta mai ƙara mata kyawu koyaushe. A natse take kamar kullum. Yau ma dai kamar ba sabuwa tsakaninsu har yanzu. A mutunce ta ɗan durƙusa ta gaishe shi, sannan ta ɗan samu kujera guda ta zauna a kai. Sai a lokacin ya ɗago ido ya zuba mata su kamar na 'yan mintuna. A kunyace Maryam ta kawo da kanta daga kallon shi saboda ba za ta iya jure kallon namiji ido da ido ba. Ɗan murmushi har fararen haƙoran shi suka ɗan bayyana fili. Magana yake yi mai kama da raɗa. "Maryam, kina ƙoƙarin ki min illa a wani part na jikina." Cikin ɗan razana ta ɗan ɗago idonta. A karo na biyu suka ƙara yin arba da juna. AA ya ce, "Yes, ba wai ba gaskiya ce na faɗa ba, saboda duk saƙon ina ganin ki a zuciyata, Maryam." Cikin mamaki Maryam ta ce, "Malam, ni kuma?" Ta faɗa cikin sanyin murya. Kai ya kaɗa mata a hankali ya ce, "Akwai wata Maryam ne a nan tare da ni?" Ido ta ɗan ƙura masa, sai kuma ta yi saurin kawarwa. A zuciyarta ko ta ce, "Ban taɓa tsammanin cuta daga gare ka ba, malam." Ansa da ya bata ne yasa ta gane cewa zancen zuciyarta ya fito. Don jita ya ce har abin da ya fi haka ma za ki iya ji daga gare ni ai. Zance na san babu maganar cuta ko yaudara a cikinta. Gaba ɗaya suka ƙura wa juna ido cikin 'yan mintuna. Maryam ce ta saurin kawar da nata idon again, saboda in ba dan a zaune take ba da za ta iya faɗuwa don kaɗuwa. Sannan a hankali Masuga ya ci gaba da kafa gwamnatin shi a zuciyar Maryam. Cikin jin kunya da kuma nauyi Maryam ta mai sallama da niyyar wucewa yau ita kaɗai. Don dai wani irin nauyin malam ɗin take ji yau. Ta fuske yana ta ƙara kafa gwamnatin shi gare ta. Ita ko har yanzu ta kasa gazgata zancen nashi a cikin ranta. Wannan kenan. To tsaye yake cikin ɗakin shi yana ɗaura agogonsa a hannu wanda ke mai masifar kyawu a duk lokacin da ya maƙala agogon a hannun shi. Jaket ɗin shi ya ɗan aza saman wuyan shi. Hannun shi guda ko yana da mai kes ɗin shi da ita. A cikin sauri yake ƙoƙarin yin komai. Hakan kawai zai sa mutum ya gane cewa yana da wani abu mai muhimmanci yau a gaban shi. Da ɗan sauri sauri yake sakowa daga steps ɗin yana ƙoƙarin gyara tie ɗin da ke maƙale a wuyan shi. Tun bai ƙara sakowa ba, Ijoma da ke tsaye bakin dining table ɗin take masa wani irin kallo. Ƙofa ya nufo don yau bai ko tsaya zuwa gurin kakar tashi ba. "Brother," abin da Ejoma ta furta kenan kamar yadda take kiran shi. "Where are you going? Your breakfast is ready now." Ta faɗa cikin 'yar shagwaɓa kamar yadda ɗan ƙabilar suke wa yayyensu. Dan tsayawa ya cak agogon shi ya diba ya ɗan yamutsa fuskarsa kaɗan ya ce mata cikin ɗan sakin fuska, "Sorry sister, I don't have time for that, please." Kai Emoji ta ƙara ɗan langabewa ta ɗauki cup ɗin tea ta nufi inda yake tsaye har lokacin yana ƙoƙarin gyara necktie ɗin shi. Cup ɗin tea ɗin da ke hannunta ta miƙa masa tana mai cewa, "Brother, abeg drink this even small now." "Oh my God, Emoji, I'm telling you now that I am late." Ba da iya da ita dole ya karɓa ya ɗan kurɓa a tsatsaye kaɗan kaɗan. Ya miƙa mata cup ɗin cikin sauri ya bar falon don gudun kada Ejoma ta jawo mai wata matsalar kuma. Yana fita Ejoma da ke tsaye ta ɗan bayan shi da kallo tana ɗan girgiza kanta. "Busy man," ta furta. Ba laifi dan ya san baƙin nasu ba su ƙaraso ba gurin da za a yi taron. Wasu 'yan ƙasar Cameroon ne da Gini za su yi wani ɗan meeting da su ta yadda za su ringa tura musu a cikin farashi mai sauƙi. Sai kuma kada wato cotton za su yi harkar business ɗin shi da su. Sosai Joseph ɗin ke jin daɗin meeting ɗin tare da baƙin nasu saboda akwai abubuwan da ya fahimta sosai a fannin ƙasashen guda biyu. Tsawon lokaci suna wannan taron har zuwa daidai lokacin da sallar azahar ya. Kawai sai mutum guda daga cikin su baƙi ne sosai wulik da shi wanda ke cikin shigar baƙaƙen coat tare da wani ɗaya daga cikin su wanda shi ko ƙananan kaya ne ya sa sun yi bala'in yi mishi kyawu sosai. Mutumin farko ne ya fara ɗaga hannun shi ya ɗan kalli agogon hannu wanda ke nuna ƙarfe 1 da wani abin na rana. Miƙewa ya zumbur yana mai ce ma sauran abokan meeting ɗin, "I want to pray." Joseph da a lokacin yake ƙoƙarin ɗiba masu wasu takardu da ke gaban shi ya saurin ɗaga kai kalli mutumin. Wanda shi a zaton shi tun farkon shigowar su ya ɗauka ɗan mission ne. Wai ashe musulmi ne. Diban shi ya ƙara yi ga gudan da ke ƙoƙarin sun ce agogon hannun shi. Kamar yadda ya ga su Kebi na yawan yi idan za su yi alwala. Daga cikin mamaki ya dinga kallon su a zuciyar shi kuma cewa ashe su shi musulmi ba wai dole takamaimai ta wani hali zaka iya shaida shi ba kenan kamar yadda ya ga sauran musulmai suna riƙe tasbaha ko kuma wani rawani ko sa tufafi mai nuna shaida. Kafin ya farga ina cikin tunanin sai gani yayi wayannan biyun da ke gefen shi su ma sun miƙe zuwa yin sallah. Ya kai wani lokaci yana ta al'ajabin wannan abin da ya gani a tare da wayannan baƙi nasu sosai.
Wayar shi ta ƙara, don haka ya fita waje kaɗan daga ɗakin taron don ya karɓa call ɗin. A bakin wani ɗaki da ke gefen inda suke taron ya ga takalman mutane a gurin. Sautin ladanin sallah ya ji har inda yake yana faɗar "Allahu akbar, sami Allahu liman hamida." Kamar an ce waigo ya hango su, hango su ya still suna cikin shigar tufafi wanda Joseph ke tunanin za su hana su yin sallah. Can ƙarshe nufa ya ci gaba da maganar da yake. Har zuwa dawowar shi sun rarrage sallah sun idan suna zaune suna lazimi. Ya zauna ba da wani jimawa ba bai gansu ba. Sai ga su alhamdulillah sun shigo, dukkan su fuskar su sun cika cikin fuskokin su cikin fara'a. Da suka fara miƙa mutane hannu suna musabiya a duk wanda ke gurin. Sau guda ya ɗan ɗaga kai ya kalle su, ya yi saurin kawar da kanshi. Sai dai haka kawai ya kalli yan uwan shi Kiristan da ke ta harkokin su cikin rashin damuwa. A gajiye ta fito daga ɗakin ɗaukar lectures ɗin su, ‘yar jakarta na saɓale a kafaɗarta. Ta san cewa AA yana aji a lokacin, don haka bata wahalar da rayuwarta ba zuwa ofis ɗin shi. Saboda yanzu ma duk ta rage yawan zuwa gurin shi don gujewa sheɗan. Akwai wani ɗan corridor wanda zai sadaka da wata department nasu yin da wata department na masu yin computer science. Icen da ke gurin an ɗan ƙawata shi da wasu kujerun ƙasa da aka yi wa farin fenti. Can ta nufa da niyyar zuwa ta zauna kafin lokacin shigar ta lecture yayi. Wata matashiyar budurwa ce za ta ɗan girma Maryam ɗin kaɗan. Zaune take ta haɗa kai da gwiwa, alamar a cikin tashin hankali take, don ta yi zaune ta yi tagumi. Gefen ta Maryam ta zauna tare da faɗin "Bismillah." Hannu ta sa a cikin yar jakarta ta ɗauko wani ɗan bunch ɗin digestive biscuit da wani ɗan lemon kwali. Gefen da yarinyar da ta tara a zaune ta ɗan kalla a karo na farko tun zuwanta ta zauna a gurin. Miƙa yarinyar ledar biskit ɗin tai tana mai mata bismillah. A hankali yarinyar ta ɗaga kai da idon ta suka yi jawur a lokacin ta ɗan girgiza wa Maryam kai alamar a'a, ta furta "Na gode." Sau guda Maryam ta ɗan tauna biskit ɗin, sai ta ji kawai bata jin daɗin yadda ta lura da cewa yarinyar na ƙoƙarin share hawayenta da ke ban gyalenta. "Lafiya dai ko?" Maryam ta yi katsalandan na tambayar yarinyar. Wani kuka ta sake lokaci guda ta ce, "Wallahi yar uwa, matsalar malam Minnan ne ke damuna. A ce mutane yan uwanka musulmai su dinga maka sheri." A hankali Maryam ta aje kwalin lemon da ta fara zuƙa a lokacin, ta maida hankalinta gurin yarinyar. Yarinyar ta ce, "Ni sabuwar zuwa ce a wannan school ɗin, gashi na kusa kammala duk wani abin da ya kamata in yi. Amma gashi HOD ɗin mu ya ƙi sa min hannu a takardana, wai bai yadda da result ɗina ba." Wani irin mugun tausayi yarinyar ta ba Maryam, jin bakinta kawai ta tana tambayar yarinyar wani department ne. Ta ce, "Computer science." Zumbur Maryam ta miƙe tana ƙoƙarin gyara gyalenta da ta yi rolling ɗin kanta da shi. Shigar shi ofis ɗin kenan yana ƙoƙarin ɗauko ruwa a cikin ɗan ƙaramin fridge ɗin da ke ofis. Da sallama ta shigo ofis ɗin, san bai zaci zuwan ta yanzu ba, dan ya san cewa sai ta gama abin da take yi takan zo su wuce gida. Wata rana ma san baya ganin ta sai dai su ta yin waya. Ganin ta yanzu yasa ya san da matsala. Fuskar ta ɗan kalla ya ga damuwa fal a cikin ta. Daidai lokacin da yake zama yake cewa, "Lafiya kuwa Maryam?" Idan ta ɗan tsira masa yau babu ko kiftawa, yayi mamaki hakan sosai. A ran shi ya ce dan ya san cewa ba halinta ba ne ba haka. Zai yi magana sai ji muryarta a cikin rauni tana magana a hankali. "Malam, bana so sam suna ka dinga fitowa daga cikin azzaluman malaman makarantar nan masu ƙoƙarin kayar da dubban mutane daga ci gaban su." Kafin ta ci gaba ya ɗaga mata hannu alamar ta tsayar da zancen nata haka nan. Cikin mamaki yake tambayar ta ko me ke faruwa da har ta zo mai da magana haka. Nan ta kwashe da yadda suka da wani yarinyar ta faɗa masa. A cikin mamaki yake tambayar cewa yaushe aka yi haka da shi, san bai ma san zancen ba. Can ya ce, "Ina ita yarinyar?" "Tana daga waje," in ji Maryam. Da sallama Maryam suka dawo tare da wannan yarinyar. Cikin ladabi ta gaida malam ɗin wanda ke ɗan rubutu a wani ɗan fefa. Ya dago kai kalli inda suke yana mai miƙa mata hannu alamar ta kawo takardunta da ke hannunta. Ba ɓata lokaci ta ciro su daga cikin handbag ɗinta ta miƙa mashi su, jiki na rawa kamar za ta faɗi don tsoro. Ta yi mamaki ƙwarai da ta ga ya sa mata hannu ba tare da ɓata lokaci ba. Cikin kuma 'yan mintuna. Ita ko yanzu kusan wata ɗaya da rabi kenan tana ta faman bi a mata wannan abun, amma abin ya faskara. Sai gashi yau Allah ya kawo mata shi a cikin sauƙi ta samu an mata. Yana gama ya ɗago ido ya kalli yarinya ya ce mata, "Kin taɓa gani na akan wannan takardar?" Ta ce, "Duk a lokacin da na zo sai messenger ya ce min baka nan. Ko ma ya ce an ce ba zan samu ba, ba zan samu ba. Ƙarshe ma sai ce min an ce takarduna ba sa yi bai." Bayan fitowar su ne wannan yarinyar ta rungume Maryam tsab a jikinta tana ta zuba godiya. A nan take shaida mata cewa sunanta Safiya. Tun daga wannan rana suka kulla friendship mai ƙarfi a tsakaninsu har.
Har ta kai in har guda bai ga guda ba bai jin daɗi. Yau tsawon kwana 2 kenan Safiya bata shigo makarantar ba. Don haka Maryam ta shiga cikin damuwa sosai. Lambar wayar ta kira wanda kwana 2 kenan lambar bata shiga, ko ta kira sai dai a ce switch off. Yau kira guda Allah ya sa lambar ya shiga ba tare da wani ɓata lokaci ba. Aka ɗauka a ɗaya ɓangaren. Nan take jin cewa ai Safiya mahaifiyarta ce ba ta da lafiya, suna asibiti da ita. Maryam ta yi ma Safiya alƙawarin zuwa duba ta insha Allah. Suka sallama tare da ajiye wayan cikin nuna tausayi. Maryam ta faɗa wa anti abin da ya samu mahaifiyar Safiya da ke asibiti kwance. Ita ma dai anti ta tausaya wa Safiya da kuma mahaifiyar tata. Cikin wata raunanniyar murya ta cewa anti idan ta samu time weekend za ta tafi ta dibo mara lafiya. Anti Dije ta ce Allah ya sa dan dai ke ce da kanki kika yi wannan alƙawarin, don na san cewa ba za ki tafi ba. Cikin ɗamarar ce murya Maryam ta ce insha Allah zan ƙoƙarta in tafi, ai saboda Safiya na da ƙoƙari wallahi. Da dare suna zaune a harabar tsakar gidansu suna shan iska saboda ɗauke wutar nefa da aka yi yau garin yayi zafi. Sallama suka ja ƙofar shigowa gida. Maryam ce ke kwance saman wata tabarmar roba da suka baza ta, tana karatu don tana da test a cikin satin nan. Cikin mamaki gaba ɗayansu suke cewa Maryam baba ne fa. Cikin farin ciki duk suka miƙe suna taryan shi. Wani tabarma aka ɗauko baba ya zauna tare da jawo Islam da Aslam zuwa jikin shi. Sun gaisa sosai da baba sai shiru ya ɗan biyo baya. Baba ya ce wa Anti Jiji ya zo ne ya diba lafiyansu da kuma zancen Maryam. Maryam wacce ke zaune gefe guda gabanta ya ba da dam. Nan baba yake tambayar anti me take ciki ne da zancen. Anti Dije wacce ke ɗan gefe tsugunne ta ɗan ƙara gyara zaman ta ce wa baba. Baba, Maryam fa karatu take yanzu, don Allah baba ka yi haƙuri har ta ɗan ƙarasa sai a zancen aurenta. Baba ya ce a'a Dije, ba na ƙi ta naki ba ne ba, sai dai kin san cewa yanzu mutane kin ga gara tun ina da rai mu yi mata aure kada in mutu in barki da nauyi ke kaɗai. Magana ta ta ba Anti Dije da dariya sai dai ta ɗan murmusa kawai ta ce insha Allah baba kana da rai Maryam za ta yi aure kuma kai da kanka zaka aurar da abinka. Amma zancen cewa zaka tallafa min da abin da zan aurar da ita, don Allah baba ka daina wannan zancen. Allah zai hore min duk wani abu da za a yi mata. Baba ya ce haba Dije, ai haka? Da ki bari in sai da ƴar shanun da nake kiwo sai in baki ki ƙara, don kin ga mahaifiyarta na san ba komai za a samu a gurinta ba tunda a ƙauye suke. Daga anti har Maryam sai da tausayin ɗan tsohon ya kama su. Anti Dije ta ce cikin wasa, baba ka je ka sai da shanun ka ku ci abinci da iyalinka. Allah na nan zai rufe asiri insha Allah. Mu dai fatan mu shine kai mata addu'a Allah ya bata miji na gari. Amin amin baba ya fara faɗi yana mai jerowa ya tashi da yake ƙauna addu'a a ɓoye kuma take bashi tausayi kasancewar ita kaɗai ce a gidan. Bayan tafiyan baba nan suka zauna suna ta tausayin mahaifin nasu, mutum wanda bai son hayaniya kuma bai shiga harkan kowa. To auren Kebi ya taso sosai, dama so yake yi ya ƙarasa ginin shi sai a tada zancen. Don haka yanzu ya ƙarasa ginin ya tada zancen saboda yana buƙatar ya azumi bana da matarsa. Sai da gidan matar sun ɗan kawo mishi yar matsala cewa ba su shirya ba. Dan Kebi ɗin ya buɗe masa wuta babu sassautawa cewa shi fa yana buƙatar matar kafin watan Ramadan. Maryam da ke kicin tana wa anti aikin abinci tana jin yadda Kebi ke faɗa wani wanda bata fahimci ko waye ba a cikin waya. Sai daga ƙarshen zance ta ji Kebi ɗin na cewa ni fa gaskiya na kashe kuɗi masu yawa a wannan harkar. Sannu sannu ta je na rage sautin masifar da yake ta zubawa a waya, da alamar wanda suke wayar ya ɗan lallashe shi ne. Cike da takaici Maryam ke aikinta tana sauraron Kebi wanda ke zaune a falo. Shi ne mijin Anti Dije da ita Anti Dije. Jin ya ambaci sunan Joseph ya sa ta tuna da shi saboda daɗewan da ya bai shigo garin ba. Zancen tsohon nan ya faɗo mata a rai ganin cewa ga mijin antinta a gari gashi bai zo ba akan zancen. A cikin hikima da dabara ta tunawa anti da zancen nan, anti ta kwashe komai ta faɗa mai gidanta. Shiru ya ɗanyi yana tunanin zancen. Can ya cewa matar tashi, kin san wannan wani babban al'amari ne. Dan dai da wuya Joseph ya canza zuwa wani addini, tunda har kika ga ya kai har haka bai nuna wani alama ba. Don haka kawai ku bar wannan zancen. Kada ku ɗauko min magana at last. Maryam da ke sauraron bayanin mijin yayar tata sai ta ji wani haushin shi ya kuma kama ta. Bata san irin halin mijin yar uwan nata ba da rashin son tallafawa addini. Wannan ai taimako ne, amma sai gashi yana kakkaucewa ba tare da wani ƙwaƙwaran magana ba. Mijin yayar tata ya bar gari, wanda hakan ya koma wa Maryam kuma ƙona wa Maryam rai. To da dare bayan ta gama komai ta sa wannan sim ɗin nata na ɓoye ta ɗauko tasa.
Ta ɗauko ta sanya a wayarta. Ta yi rubutu kamar haka: "A true believers believe in Islam." Ranar za mu tsaya, sai ku biyo mu.